Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ba Ahlul Kitab Bace, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda washegari kuwa tun safe Aisha ta zo gidan. Suna ta shirye-shiryensu na tarewar Tima a ɓangarenta. Momin su Aishar ma da hantsi suka zo gidan da su Amatul Haq. Har gida mai zanen fulawa ta zo ta zana musu, sai dai kamar yadda a ko'ina amarya take daban, haka komai nata yake daban. Haka zanen lallen Tima ma ya fita daban da na su Aishat. A gidan aka mata gyaran gashi. Shigar lafaya aka yi wa amarya irin ta matan Shuwa, red red colour, komai ma da aka mata amfani da shi haka kalarsa yake. Sannan aka turare ta da nau'ikan turare iri-iri. Amarya fa sai bulbula ƙamshi kawai take yi abinta. Kyau kam ban ma san yadda zan kwatanta muku Tima ba, saboda ita da kanta sai da ta yi ta kallon kanta a madubi. Gani take yi kamar an canza ta. Su Minat kuwa iyayen ƙazanta da rashin gyara, tana can cikin ‘yan uwanta suna ta mata famfo na makirci da tugu kala-kala da za ta dinga ƙulla wa Minat. Amma idan suka ga wulƙawar wani daga cikin gidan, sai salon munafurci ya tashi da huɗubobin ƙarya, su yi ta fara'a na annamimanci, wai duk don a yarda da su. Ƙarfe 8 daidai na dare su Hajiya Dija da momin su Aisha suka kai Tima ɓangarenta. Faɗin tsaruwar da side ɗin Tima ya yi ƙauyanci ne, amma dai komai na side ɗin an yi amfani ne da pink and ash colours. Kama daga kujeru, gado, shimfiɗu da labulaye, kafet, hatta kalar fentin ɗakin. Cikin wannan nau'i yake, wato pink and ash, har kuma cikin toilet ɗinta haka abin yake. Kasancewar tun safe side ɗin yake shan turare kala-kala ya sa tana dosowa ƙamshin ne zai fara karɓar ka. Ba su zauna ba suka juya, kasancewar tun a can gurin su Ummi suke mata nasihohi mai shiga jiki. Ita kaɗai da Aisha aka bari, ita ma mominsu ta ce ta yi sauri ta fito su tafi gida. Yaye lulluɓin fuskar da ta yi ta riƙo hannun Aisha. Ƙwalla ce kwance cikin idonta. Gaba ɗaya ta yi kalar tausayi, ta rasa me ma za ta ce wa Aisha. Ita kuwa Aisha da ta gane a tsorace take, dariya ta sheƙe mata da shi har da kwanciya a kan gadon. Tana cewa, "Haba yarinya. Kin tuna iskancin da kike min ranar? Har kina ce min wai ni ba aure ba na ishe ki da maganganu. To yanzu ai ke ga ki a gidan auren, ke kuma faɗe-faɗe za ki fara kenan, ba maganganu ba." Ai kuwa kamar jira take Aisha ta faɗi haka sai hawaye shar. Dakatawa Aisha ta yi da dariyar, ta matso kusa da Tima ta riƙo hannunta duka biyu. "Me haka Tima? Me yasa za ki ɓata kwalliyarki da kuka? Please ki dakatar da hawayenki, bai dace ki yi kuka a irin wannan lokacin ba. Don Allah Tima." A zuciyar Tima kuwa Fahad take tunowa, domin ya sha jaddada mata ba shi da burin da ya wuce wannan ranar a kuma wannan lokacin. Amma yanzu ga shi baya duniyar. Kuka take yi sosai wanda ya sa Aisha ta gane me Tima take wa kuka. Ji ta yi kamar ita ma ta yi kukan, domin har yanzu ita ma da wannan tabon a ranta. Cikin muryar tausayawa Aisha ta ce, "Na san me kike tunawa Tima, amma shawarar da zan baki, kar ki kuskura ki bari Abid ya gano kina wannan kukan ne saboda Fahad. Duk da ɗan uwansa ne, ba zai taɓa jin daɗin hakan ba, musamman a irin wannan lokacin. Ki yi ƙoƙari ki bar kukan mana please Tima." Kallon ta Tima take yi irin yaya aka yi kika san abin da ke raina. Kaɗa mata kai Aisha ta ce, "Na sani Tima, amma ki yi haƙuri, ni zan wuce." Tana gama faɗin haka ta tashi tana goge hawayen da suka gangaro mata daga idanu. Da sauri Tima ta riƙo hannunta ta ce, "Aishat." Ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Menene Tima? Yaushe za ki zo?" Sai da ta goge hawayen fuskarta sannan ta ce, "Gobe." Tana faɗin haka ta sa kai ta bar ɗakin, domin ta faɗi hakan ne don ta kwantar da hankalin Tima, ba wai zuwan za ta yi ba. Kusan 30 minutes da tafiyarsa Aisha Abid ya shigo side ɗin Tima, ransa a ɓace saboda baƙin cikin da Minat ta ƙunsa masa. Wai dan ya je ya nemi ta fito falo zai haɗa su ya musu nasiha, shi ne ta yaɓa masa baƙaƙen maganganu da rashin mutunci kala-kala.
Domin shi ma da ƙyar Hasib ya lallaɓa shi akan ya haɗa matan nasa ya musu nasiha, amma ba a son ranshi ya je ɗakin ba. Maza irin ku sun yi a rayuwa, Abid. Ba irin wasu mazan ba da suke tamkar gaɓaye, sai yadda mace ta sarrafa su. In an yi magana su ce ba a son ransu ba ne. Munafukai. Amma sun ƙi tsaida addini yanda ya dace balle Allah ya kawo musu agaji. Ba dole ku shiga uku ba. Kuma Allah ba ruwan shi da sakacin banza da wofi. Za ku ji a jikinku wallahi idan kun mutu kuna rashin adalci tsakanin matanku. Ƙamshin da ɓangaren Tima yake yi ne ya gusar wa Abid duk wani baƙin ciki da ya ƙunso daga gurin uwar gidan tasa. Tura ɗakin barcinta ya yi, ya same ta zaune a bakin gado sai wani sheƙi take yi na amarci, duk da baya ganin fuskarta. Ƙamshin da ɗakin yake yi ya shaƙa tare da lumshe ido, ya sauke sassanyar ajiyar zuciya. Cikin taku irin na angwaye ya taka ya isa inda take, ya ajiye ledar hannunsa. Ya durƙusa a daidai ƙafafunta. Fuskar Abid kamar gonar auduga, ya sanya hannayensa ya ɗauke lafayar da ya lulluɓe mata fuska. Tsayawa yana kallon ta ɗauke da mamaki a fuskarsa, ganin hawayen da yake kwance a kan fuskarta. Ƙura mata ido ya yi na wani lokaci yana nazarinta, sannan ya tallafo haɓarta da hannunsa. Ya sa yatsansa yana share mata hawayen da yake gangarowa kan fuskarta. Sakin fuskar ya yi, riƙo hannayenta duka biyun ya fara murzawa yana aika mata wani sihirtaccen kallo. Ƙasa ta yi da kanta saboda ba za ta iya ɗauke saƙonnin da yake aika mata ta ƙwayar idanunsa ba. Cikin wata iriyar murya da ba a jin ta a ko'ina sai gurin sabon ango ya ce, "Tima." Ɗago da kanta ta yi a hankali ta watsa masa fararen idanunta tana mai masa wani birkitaccen kallo, amma ta kasa amsa masa. Ai ko kallon ya ci nasarar birkita angon Tima. Zuba mata idanu ya ce, "Queen, me yake faruwa kike kuka bayan yau ranar farin ciki ne a gare mu?" Kaɗa masa kai ta yi tare da ɗauke idonta daga kan fuskarsa. Murmushi Abid ya ce, "Ba komai, ba komai kike kuka?" "I." Bai sake cewa komai ba, ya tashi daga durƙushin da yake ya zauna a kusa da ita. Ya sanya hannun shi ya fara warware mata lafayar da aka nannaɗe ta da shi. Sai ƙanƙame jikinta take yi. Bai damu ba da yadda take ƙanƙame jikin nata ba, hasali ma hankalin shi ya tafi ga ni'imtaccen ƙamshin da yake fita daga jikinta. Sai lumshe ido yake yi, saura ƙiris ya gama warware lafayar suka ji an banko ƙofar. A razane suka juyo suna kallon ƙofar. Minat suka gani tsaye a bakin ƙofar riƙe da ƙugu. Tana wani taunar cingam na rashin mutunci. Sai ƙas ƙas yake. ‘Yar masifar har wani jijjiga take yi, kallon su ta yi sheƙeƙe. Sannan ta sheƙe da wata mahaukaciyar dariya. Tana nuna su da hannu ta ce, "Kuna nufin haka kawai zan bar ku? Haka kawai na zuba muku ido cikin kwanciyar hankali ku mori daren ku? Ayya, ayya, wallahi ba zai yiwu ba. Domin hankali ma ba zai kwanta ba cikin daren nan balle a yi yunƙurin morar daren. Yadda kuka cusa min baƙin ciki, ni ma sai na cusa muku baƙin ciki a daren yau. Babu zancen amarci balle kuma angwanci. Me kuka ɗauki Minat ne? Tsumman goge majinarku wacce da kun share za ku jefar? Kun ɗauka ni sakarar mace ce da zan bari mijina ya kwana da wata macen? Amma dai ke yarinyar nan kin raina min hankali wallahi, dube ki. Sai wani zaro ido kike yi kamar baƙuwar mayya, munafukar banza da wofi. Kai, kun san Allah idan ma kun sa rai da wannan daren, gara ku janye domin sai dai mu kwana a tsaye wallahi." Tana gama faɗin haka ta sake turo ɗan kwalinta gaban goshi ta ci gaba da tauna cingam ɗinta. Tana bin ɗakin da kallon raini tare da yatsuna fuska kamar ta ga abin ƙazanta. Dukka su biyun kallonta suke yi. Zuciyar Abid banda tafasa babu abin da take yi. Ya rasa ma wane irin hukunci idan ya tashi zai mata. Ya daɗe yana kallonta kafin hukuncin da zai mata ya ɗarsu a ransa. Kallon banza Minat ta watsa masa. "Ya kake kallo na, malam? Ka yi mamaki ne?" Ai da baka ɓata lokacinka gurin mamakin abin da Minat ta aikata ba. Domin abubuwan da za ta aikata nan gaba sai sun fi wannan ba da mamaki. Wani rantsatsen murmushi Abid yake yi wanda ya ƙara fito da annurin fuskarsa na angwanci. Ba tare da ya ce komai ba, ya miƙe tsaye ya fara cire kayan jikinsa.
Sai da ya saura daga shi sai singlet da gajeren wando. Sannan ya sanya hannunsa ya cire lafayar jikin Tima. Duk wani abu da ya yi karo da shi a jikin Tima cirewa yake yi. Ɗankwali, sarƙa da ɗan kunne da warwarayen hannunta. Sannan ya janye ribon ɗin da ta nannaɗe gashin kanta da shi. Gaba ɗaya Tima ta tsure, jikinta sai ɓari yake yi. Shi ko Abid bai damu da hakan ba, sai ma ƙoƙarin buɗe zip ɗin rigar Tima. Zaro ido Tima ta yi, ta riƙo hannunsa tana girgiza masa kai tare da motsa baki. Tana son ta yi magana. Cikin rawar murya ta ce, "Abi." Bata ƙarasa ba ya ɗaura yatsansa a kan lips ɗinta ya ce, "Ya isa." Sannan ya sake yunƙurin buɗe zip ɗin. Sake ƙanƙame jikinta ta yi tana hawaye. Ita ko Minat suman tsaye ta yi. Ganin abin take kamar mafarki. Wai Abid ɗinta ne yake yin hakan. Gaba ɗaya tunaninta take so ta sarrafa, amma abu ya gagara. Tsira mata ido Abid ya ganin yadda jikin amaryar tasa yake rawa. Ya so ta ba shi haɗin kai su kunna wa Minat zafi da baƙin ciki, amma bai ga alamar hakan daga Tima ba. Sai dai shi ya ƙudiri niyyar sai ya cusa mata baƙin ciki ko ta halin ƙaƙa, wanda zai sa ta kusan haukacewa. Sanya hannayensa ya yi duka ya rungumo ta jikinsa, ya tallafo fuskarta. Ya fara aika mata da zafafan saƙonnin da bata taɓa karɓar su daga gare shi ba. Duk yadda Tima ta so kaucewa daga hannun Abid, ya hana ta samun damar hakan. Abubuwan na Abid ne kaina sun ƙure tunanina, na ce ashe kai ma ɗan duniyar ne, Abid. Wani mahaukacin ƙara Minat ta yi da gudu ta bar ɗakin, amma daga ganin yadda ta fita ba a cikin nutsuwarta take ba. Wayoyin ƙwaƙwalwarta gaba ɗaya sun tsinke. Cap! Ashe ma baki iya iskancin ba, Minat. Jin fitarta ya sa Abid ya ƙyale Tima da take cikin ruɗu da lamarin Abid. Sai hawaye ne ke bin fuskarta. Hannunsa ya sa ya fara gyara mata gashin kanta da ya bazu a fuskarta. Yana magana raɗa-raɗa. "Ki yi haƙuri Tima, ba a son raina na yi hakan ba. Dole ne ta sa ni hakan. Don na taka wa Minat birki. Idan ba haka ba, za ta taɓa barin mu mu yi farin ciki ba, kamar yadda ta faɗa. Amma yanzu kin ga da na yi hakan ba tare da tashin hankali ba, ta bar ɗakin da ƙafarta. Ki yi haƙuri, kin ji?" Limshe ido ta yi ta buɗe alamar ta haƙura, amma maganar tsoro kam har yanzu damfare yake cikin ranta, domin tsoron matsoraci bai cika wucewa ta daɗi ba. A tsorace take, aka kuma sake tsorata. Shiru ta yi masa kamar bata ji shi ba, jan hancinta ya tare da murmushi. Ya sauka daga kan gadon ya shige toilet ɗin ɗakin. Alwala ya fito ya sanya kayan shi da ya musu cirewar dole a jikin shi. Ya zauna a bakin gadon. Ya tsare ta da limsassun idanunsa ya ce, "Tima, ki tashi ki je ki yi alwala na ce." Ba musu ta sauko ta wuce toilet ta yi alwalar kamar yadda ya buƙata. Raka'o'i biyu suka yi tare da jero addu'o'in zaman lafiya a rayuwar auren nasu. Juyowa Abid ya ƙura wa Tima ido. Yana wani lumshe su kamar mai jin bacci. Da sauri Tima ta sunkuyar da kanta ƙasa. Matsowa ya dab da ita. Ya ɗaura hannunsa a kanta ya karanto mata addu'ar da Manzon Allah ya karantar ga kowane ango ya aikata a daren farkonsa. Yana gamawa ya sumbaci gurin da ya ɗora hannun nasa. Ita dai Tima har yanzu kanta a sunkuye yake cike da tsoro. Kamar ba Tima da take sakewa da Abid ɗinta ba. Ko motsi ƙwaƙƙwara ta kasa yi, duk a tsorace take da Abid ɗin nata. Janyo ledar da ya shigo da ita ya buɗe, wow! Har yawuna ya tsinke. Gaskiya amare kuna ɗiban gara. Garin daɗi na nesa, abin dai ba a cewa komai. Kaza ce wacce ta sami kyakkyawa kuma tsaftataccen gashi, sai maiƙo take. Ta ji yanke-yanken vegetables kala-kala, sai ƙamshi ne ke tashi na mamaki. Ya ciro fresh milk. Kamar yadda aka sani, madara ko nono yana da matuƙar amfani da muhimmanci a daren angwanci. Matso da kayan ya yi gaban Tima sannan ya ce, "Queen." Ɗago ido ta yi ta kalle shi amma bata amsa ba. Bismillah ya sake cewa, nan ma bata ce komai ba. Balle maganar cin kaza ko shan fresh milk. Sai da Abid ya ta lallaɓa ta sannan ta yadda ta sha fresh milk ɗin. Nan ma da kansa ya bata, amma kazar kam ko ɗanɗane. Ƙarfe 10 daidai Abid ya buɗe ido. Tun barcin da suka koma bayan sallar asuba. Ƙurawa Tima ido ya wacce take rungume a jikinsa. Sai barcinta take yi kamar an ƙara wa Tima wani kyau na musamman Abid yake gani. Sai sheƙi fuskar take yi. Abubuwan da suka faru jiya ne suka fara dawo masa cikin tunaninsa.
Abubuwa da dama sun ba shi mamaki game da Tima, waɗanda suka ƙara ɗaukaka darajarta a zuciyar shi. Ji yake kamar Allah ya gafarta masa. Ba zai iya misalta farin cikin shi a yau ba. Addu'o'i kam tun a jiya Tima take shan su ba adadi. Hatta Fahad sai da Abid ya sanya shi a addu'o'insa sosai, wanda ta sanadiyyarsa Allah ya masa kyauta da baiwa da Tima. Yarinyar da ya raɗa mata 'yar baiwa a zuciyar shi. Sake rungumo ta yayi ya sumbaci goshinta sannan ya ce, "Allah ya miki albarka, Tima. Allah ya saka miki da maɗaukakiyar aljanna ya kuma sa ki zamo matata a gidan aljanna. Ke alheri ce a rayuwar Abid. Dole na kira ki da Kairi." Motsi Tima ta fara saboda jin maganganunsa sama-sama da take yi. Idonta ta buɗe a hankali, amma suna haɗa ido da Abid ta maida su ta rufe ruf. Ta sake lafewa a jikinsa wai har gara yanzu, domin da asuba tamkar makauniya haka ta zama. Murmushi yayi ya ce, "Tima, Abid ɗin naki kike jin kunya haka wai? Please buɗe idonki ki kalle ni." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.